Ku kasance da D Malam Abbas TV, yana kawo muku hira 'yan damba manya da yara da damba mai kayatarwa har da waƙoƙin siyasa da na aure. D Malam Abbas TV yana yi. Na gode.
Muna sai da maganin olsa da typhoid mai kyau. Assalamu alaikum iyayen gidanmu maza da mata, babba da yaro. Gidan damben Ali Zuma Daidai ya cika muku alkawarin da ya ɗaukar muku. Yau ga Zazu, ga Bahagon Alkansila. Damben nan da aka ce za a yi gobe idan Allah ya kai mu na ₦500,000. Yanzu dai gani ya kori ji, gashi nan ga Zazu nan ga Bahagon Alkamsila. Bahagon Alkamsila, barka da zuwa. Barka da zuwa. Yawwa, to kun gani, kun ga alamar cewa gashi nan an gaisa da juna, za a yi damban nan garanti. Idan ma kana ta baban cewan ba za a yi wannan damba ba, to yanzu ga zahiri nan, gani ya kori ji, za a yi wannan dambe. Saboda haka Bahagon Alkamsila, menene zaka ce wa mutane? Kai ne ka zo bako yanzu domin ka tabbatar ma da iyayen gidanmu cewa ka shigo, kuma abin da ya kawo ka ka bayaɗa musu da bakinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu gidajen, barkan ku da yau, da fatan kowa ya wani lafiya kuma kowa na cin koshin lafiya. To, mutane masu tantaban cewa ba za a yi dambe ba, mu riga mun zo kuma muna gidan Baba Ali Zuma. In Allah ya kai mana lafiya gobe. Duk alƙawarin da ɗauka za a cika insha Allah.
Gaskiya ne. To Zazu, akwai mutanen da ke tantaman cewa koma ba za ka yi dan man ba, to ga ka ga dai Bahagon Alkamsila, to yaya?
To, assalamu alaikum da ya mutane ya to na jihar duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa, ban gaida kowa ba.
Gaskiya ne.
To, ga Bahagon Alkamsila ya fi ubangiji ya fi ya kawo shi ya to ne ya fi za mu yi dambe da shi ya fi na 500,000. To insha Allah fa ina ji cikin minti 1 to idan manzon Allah
Sallallahu
ya to dan bi ga wannan bawan Insha Allah.
Oke. Wai cikin minti 1 za ka
Ya da buka sai ya to dambe mu da shi ya birni ke ba dan mota.
Eh. Na gani.
Dambe ba kyau.
Wahala dai.
Ba lafiya.
Oh, ba lafiya a birnin.
Insha Allah to alfarma annabi Muhammad Sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fata ya fi in Allah ya to za mu tashi lafiya.
Allah ya sa mu tashi lafiya kawai wato da muke kenan, tashi lafiya.
Amma ba ga
To amma to Bahago, kai ka ka ji abin da ya ce cikin minti 1 shi ya magana, ya kamata kai ma ai yanzu iyayen gidanku suna nan suna kallon ku, ka gane.
Dan ni yanzu wallahi Allah ka san dan malam ko. Eh, ban ma dai nan ko yanzu wallahi Allah a bushe mun.
Wai ko yanzu ma a bushe muku ita. Ka ta bambara wato ka ji Bahago.
Yanzu ga shi da shi ke buƙatar wannan. Ni
Yawa, saboda gajiyar mota ko? Ok.
Yawa, a taimaka mai huta.
Eh, a gaskiya ne.
Yawa, ɗan samu wuri ɗan huta.
To gaskiya, to Zazu, wannan bakonka ne, kai ya kamata a ce ka karrama shi daman, tunda dai Allah ya riga ya sa bakonka ne yanzu sai ka riƙe shi, amma kafin gobe.
A kai ka Ana shigowa to motuwa na ta kai ne insha Allah.
Dan gobe ta Gaskiya ne. To falala Yawa.
Gode yan kallo.
Muna
Yawa, masha Allah.
Kuma za mu ci gaba da faranta muku da yan Allah.
Insha Allah.
Dan kallo yau mun sace ku. Yau mun ba ku ba wuya ba a faɗi ba.
Ga dan bana tsakanin Zazu da Shagon na Atibi daga ɓangaren Gurumada, Zazu daga ɓangaren Kudawa. Ga dan nan an fara.
Ni waga adawa ban fara shiga tsakani, ban fara shiga tsakani ta, ni ban shiga tsakani.
Inda ya dariya wata zai ƙirga faɗuwa. Kai dan jarida fari zo sallamanni, in dai dan jarida ne kai international na Najeriya mai watsa labarai. Bari in zo kai man wani abu tun da na ga kana yi dan bela. Ko bai jin turanci yana jin ya san asar hannu dan ubanka. Ke yake jin turanci wani abu ne tun da ba larabci.
Mu gane shi da alhamdulillah, ka san komai za ka yi ka ambaci Allah. An ka ambaci Allah aikin ka ba
Ga dan bana an taka tsakanin Zazu da Shagon Dan Atibi.
In dai ba a sami rauni don faɗuwa, to in ta zo a ɗaukar hukunci.
To ko biya ne dai ga dambe nan dai nawa ne mai kallon dan gaba nawa ne dai dai labarin. Daga ɓangaren kudu kenan.
Shagon ɗan asibiti. Zazu. Ga su nan. An taba shi ya taso.
Zazu, an ƙirga mu fa. Ka kwantar da hankali ku yi aiki saboda abu ya ɗauki lissafi. Ka san komai girman gona akwai kuya ƙarshe. Daɗi na da gobe saurin zuwa kai da kai da za ka dambe ɗan ƙarami. Ɗan daba.
Ina ba gwamnati.
Ha, ɗan daba. Zu.
Dan da za mu yi wannan sati na 500,000.
A'a. Zo ƙara bayani.
Da Bahago Alkansala. Duk wanda an ka buge yana da 300,000. Wanda ya buge
Ga su nan fa.
Ya buge.
Ga su nan. Ga su nan. La ilaha illallah. Wannan dambe.
300,000 wanda an ka
Wannan dambe, wannan gurma da ma'aikata ne.
Kuma can gefe suna da 50,000.
Wannan gurma da ma'aikata ne. La ilaha illallah.
Da shagon ɗan acibi. Tsakanin
Wallahi kibiya suke. Ya kai ne. Ya ne.
Tsakanin Zazu.
Yayi kujera. Ya taso.
A komo gefe.
A dawo tsakiya, a dawo tsakiya, a dawo tsakiya.
Komo gefe.
Ya yi tsakiya. La ilaha illallah. Ga su nan za su sha ruwa.
Ran Lahadi. Wanda ya buge yana da 300,000, wanda an ka buge yana da 200,000. Sannan yanzu mun koma mahallinmu, babu koma ba da kuɗi a sarce ba su to su waɗancan in sun ka aza dandan 500,000 ko 200,000 sai su ɗauki dubu ɗari ɗari suna bai. Ni ko sai na nuna ma duniya abin nan da na aza gashi na bashe shi, shi na suke ta faɗa in bayyana haka nan, in bayyana haka nan.
Dan bele duk da rashin jin turancin gana su wancan baka tsine ne duk duniya ba inda kai ka tsina jan Hausa. An ban 400 gai kada Allah sa ji Hausa duk duniya har duniya ta tashi. Eh.
Amma kai baka san Allah ba.
Wa?
Kace wai duniya ba ta da kai ka tsina jin Hausa.
To kai
Kai sa ka jin Hausa.
To
Ka sani da cewa in hide maka, me in hide maka gara gara.
To ba da ba. Na gode, na gode mai gullutuwa. Na gode, na gode mai gullutuwa. To ga dambe nan tsakanin Zazu da shagon Ashibin Barbeji, dan Ashibin Barbeji. Kun ji damben mu na ranar Lahadi 500,000 ba ƙananan kuɗi ba ne a miliyan sauran 500. Eh, hannunka ƙasa dambe faɗan a buga ne. Kai, lalle Jamus suna da 'yan yaran 'yan dambe, 'yan yangu yangu.
Kuma ga uwayen gidan ku suna kallon ku.
Eh, wa ka kamo? Dan je, je. Kai shagon wani kai zo, dan na kana da zuciyar dambe. Ka kama gobe. Kai, ku daina riko 'yan dambe.
Kai! La ilaha illallah. Ya riga ka! Ya riga ka kai shi a kudu, a kudu, a kudu. A gidanka, a gidanka, a gidanka, a gidanka, a gidanka. Ya dawo.
Kai, na dogon awilu ka zo da mashaki yau ka yi shaƙi.
Kasuwa, kasuwa ta tashi. Kasuwa ta tashi. Kai! La ilaha illallah.
Na awilu.
Dimala Abbas.
Ka zo Abuja da sa'a yau. Za mu shiga sa'a.
Ronaldo, Ronaldo Cristiano.
Ganin.
Guda ɗaya, guda ɗaya, guda ɗaya.
Kai ne hayyar talata. Shi ne ka kama.
Wallahi ya jange bishi. Eh.
Eh?
Ana fafa da dambe.
Kai ya kama ka muna.
Ya kama ka, ya kama.
Kai shagon waye kai?
Ina son guda ɗaya, ina son guda ɗaya, ina son guda ɗaya. Guda ɗaya nake so.
Wallahi duk cikin dambe kuke. Duk wanda ya ta hankalin mai ranar da Allah shi ya karama. Duk cikin dambe kuke.
Yellow APC mun gode. Dambe ne fa. Kai dan kwaro ba. Je kita mun
Kwarai kuwa.
Maganin sanyi da basu.
Kwarai.
Dabino kuma wallahi yana yi.
Ina da ruwa na gwada.
Ya ta muna cewa duk wanda zai je Lagos.
An sari mu.
Dabino maganin sanyi.
Yawwa, da basir, ulcer, typhoid. Kwarai kuwa.
Ku kasance da D Malam Abbas TV, yana kawo muku hira 'yan damba manya da yara da damba mai kayatarwa har da waƙoƙin siyasa da na aure. D Malam Abbas TV yana yi. Na gode.